Yau Juma'a 11 ga watan Agusta. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To Ibrahim, rundunar sojan Nijar ta yi barazanar kashe hamɓararren shugaban ƙasar idan ƙasashe makwabta suka yi yunkurin shiga tsakani na soja don maido da mulkinsa. An saki tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma daga gidan yari ƙarƙashin wani shirin afuwa a yau Juma'a. Haka kuma za a ji cewa ƙasar China ta gano wani ɗan ƙasar da ake zargi da yi wa hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA leƙen asiri.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa shirin ƙungiyar ECOWAS na yiwuwar fafatawa da sojojin da suka ƙwace mulki a Nijar na daɗa gamuwa da turjiya. Za kuma a ji cewa wani babban taro na 'yan jarida da ake yi a Yaounde, babban birnin ƙasar Kamaru, ya ce kafar rediyo ce ta fi tasiri a nahiyar a jerin kafafen yada labarai. Sannan za a ji yadda tsadar makaranta ke barazanar hana 'yan koko 'ya'yan talakawa shiga jami'o'in gwamnati a Najeriya kuma kammala karatu a jami'o'in. Kamar kowane yammacin ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa. Za a ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin da masu sauraro kan turo mana. Amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Labaran duniya. Rundunar sojan Nijar ta yi barazanar kashe hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum idan ƙasashe makwabta suka yi yunkurin shiga tsakani na soji don maido da mulkinsa, in ji wasu jami'an ƙasashen yammacin Turai. Rahotanni sun ce wakilan gwamnatin mulkin sojan sun shaida mataimakiyar sakatare harkokin wajen Amurka Victoria Nuland a ziyarar ta kai ƙasar a wannan makon za su kashe Bazoum idan har aka yi yunkurin shiga tsakani da ƙasashen waje. Kamar yadda wani jami'in soja na yammacin duniya ya shaida a kamfanin dillancin labarai na Associated Press halin da ake ciki. Wani jami'in Amurka ya tabbatar da wannan batu, wanda kuma yake magana kan yanayin ba sai an bayyana sunansa ba, saboda ba shi da izinin yin magana da manema labarai. Kamar yadda AP ta rawaito. A ɗaya ɓangaren kuma, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi kira ga sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar da su tabbatar da tsaro da lafiyar hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da iyalansa da kuma wasu da ake tsare da su ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta kuma buƙaci sojoji da su nuna cewa suna mutunta muhimmancin haƙƙoƙin bil'adama ta hanyar sakin waɗanda ake tsare da su ɗin ba bisa ƙa'ida ba, su kuma yi gaggawar miƙa mulkin dimokuraɗiyya ga farar hula. Hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar yana tsare a gidansa tun bayan da jami'an tsaro a fadar shugaban ƙasar suka karɓi mulki a ranar 26 ga watan Yuli. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama Human Rights Watch ta ce ta tattauna da Bazoum da likitansa da kuma lauyansa, har ma da wani tsohon mai baya shawara kan harkokin sadarwa da kuma wani abokinsa a ranakun Laraba da Alhamis. An saki tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma ƙarƙashin wani shirin afuwa a yau Juma'a bayan ya miƙa kansa ga wani gidan gyara hali da ke lardin KwaZulu Natal da ke mahaifarsa. A shekarar 2021 ne aka ɗaure Zuma na watanni 15 a gidan yari bisa zargin cin hanci da rashawa, amma ya shafa watanni 2 kacal a ɗaure. An sake shi bisa dalilai na rashin lafiya. Fitowar tasa ta yau Juma'a za ta iya mayar da shi gidan yari don kammala wa'adinsa, amma maimakon haka sai aka yi masa afuwa, wanda hakan ya sa ya sauwaƙe masa ya kammala sauran hukuncin da aka yanke masa. Shirin afuwar, wanda shugaban ƙasar Afirka ta Kudu na yanzu Cyril Ramaphosa ya amince da yi, an tsara shi ne domin rage yawan fursunoni da ke da ƙarancin haɗari a Afirka ta Kudu.
To an jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo maku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun 'yan ƙasar ke daɗa bayyana rashin amincewarsu da shirin ƙungiyar ECOWAS na yiwuwar ƙaddamar da yaƙi kan sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, muddin dai suka ƙi maido da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ita kuma ƙungiyar ta ECOWAS ke daɗa yin kashedi. Daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, ga Hassan Maina Kaina da cikakken rahoton.
Direct the Committee of the Chief of Defense Staff to activate the ECOWAS Standby Force.
Shugaban hukumar gudanarwa na ƙungiyar ECOWAS, Omar Ali Touray, Ke bayyana cewa an umarci kwamitin manyan hafsoshin mayaƙan ƙasashen ECOWAS da su haɗa hancin sojojinsu su zamto cikin shirin kota kwana don yiwuwar dawo da tsarin demokradiyya a ƙasar Niger.
To restore constitutional order in the Republic of Niger.
Ganin duk lokacin da wata hidimar ECOWAS ta taso, Najeriya ce ke yin uwa da makarbiya ta hanyar ɗaukar nauyin kusan dukkanin ɗawainiyar. Tuni kuma wannan matsayi na ECOWAS ke shan suka da Allah wadai. Tsohon gwamnan jihar Abia, Sanata Orji Uzor Kalu, ya ce bai kamata Najeriya ta goyi bayan ECOWAS wurin yin amfani da ƙarfin soji akan ƙasar Nijar ba. Yana ci gaba da cewar bai kamata ko da sojan Najeriya ɗaya ya mutu a wurin yaƙi a wata ƙasa ba. Sanata Orji Kalu ya ce kyautu yi sojojin juyin mulkin Nijar a ba su wani wa'adi na musamman da za su sake mai da ƙasar bisa turbar demokaradiyya, kuma ce za a tsiri wani yaƙi. Yana mai cewar yaƙi an san lokacin da za a fara shi, amma Allah ne kaɗai ya san lokacin ƙarewarsa. Tuni da wasu gungun lauyoyi masu fafutuka a Najeriya suka gurfanar da ƙungiyar ECOWAS a gaban kotu. Barista Hamza Nuhu Dantani na daga cikin gungun lauyoyin da suka kai wannan kara.
Makasudin abin da ya sa muka kai wannan kara zuwa kotun ECOWAS kuma kotu mai alfarma shine su tsaida niyyan da ko kuma hukunci da shugabannin ECOWAS suka ɗauka na afkawa yaƙi a Nijar. Saboda idan sun afka ma Nijar, lalle zai shafi cikin arewacin Najeriya da muka haɗa boda, to zai shafe mu matuƙa, especially abin da ya shafi harka na kasuwanci da kuma harka na zamantakewa, da akwai mutanenmu da yawa da suke gudun hijira a Najeriya, mutanen Nijar suka ba su mafaka.
Ka su ma wasu gungun 'yan boko a Najeriya na yin Allah wadai da matakin ƙarfin sojin, suna cewar a yi kafa kafa da taka tsantsan.
The idea of military intervention. Why?
Farfesa Bola Akinterinwa da ke zama tsohon darakta janar na cibiyar nazarin al'amuran ƙasashen wajen Najeriya ke cewar amfani da ƙarfin soji don sauya gwamnati kana magana ne akan canza gwamnati ba bisa tsarin mulki ba. Amma yanzu suna son amfani da ƙarfin soji don sauya gwamnatin mulkin soji a ƙasar Nijar. Matsalar a nan shine gwamnatin Nijar ta soji ce da ake son canzawa, ai talakawan ƙasar na goyon bayanta. To yanzu idan za a je a sauya ta, muradin wane ne ake son karewa? Kaga wannan tufka da warwara kenan.
You want to protect the interests of government to the detriment of the interests of the people? This one contradiction.
Kalaman tsohon darakta janar na cibiyar nazarin al'amuran ƙasa da ƙasa ta Najeriya, Farfesa Bola Akinterinwa. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
Jiya Alhamis ne ƙasar Iran ta tabbatar da cewa ta mayar da wasu fursunoni Amurkawa biyar da ke gidan yari zuwa ɗaurin talala bisa yarjejeniyar musayar biliyoyin daloli da Koriya ta Kudu. Al'amarin da ya zo a daidai lokacin da Tehran ta kwashe watanni tana nuna cewa a shirye take ta yi musayar fursunoni da Washington. A ƙarƙashin yarjejeniyar da wata ƙasa ta uku ta shiga tsakani, za a saki Iraniyawa biyar da aka ɗaure a Amurka, sannan kuma za a saki kuɗaɗen Iran da aka riƙe a Koriya ta Kudu a kai su Qatar, in ji Tehran a cewar kamfanin dillancin labarai na Irna. Iran ta ce yarjejeniyar da Amurka ta shafi tsakanin dala biliyan 6 zuwa biliyan 7 da ake riƙe da su sakamakon takunkumin da aka ƙaƙaba mata. Ƙasar China ta gano wani ɗan ƙasar da ake zargi da yi wa hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA leƙen asiri, kamar yadda gidan talabijin ɗin ƙasar ya bayyana a yau Juma'a, inda ya bayyana irin ganganci da haɗarin da ke ciki a ce ɗan ƙasar ta yana yi wa wata ƙasar waje irin wannan aiki. Ɗan asalin ƙasar ta China mai suna Zeng, wanda ya yi aiki da wata ƙungiyar masana'antar soji da wani jami'in hukumar leƙen asiri ta CIA da ke Italiya ne ya ɗauki ma'aikacin aiki, in ji gidan talabijin na ƙasar China a wani rahoto. Ƙungiyar masana'antu ta soja ta ce ta aika da Zeng zuwa Italiya ne don ƙarin karatu, kuma ya saba da wakilin na CIA. Ta hanyar liyafa cin abinci da tafiye-tafiye zuwa wasan opera, su biyan sun haɓaka dangantaka ta kurkusa, inda Zeng sannan a hankali jami'in na CIA ya sauya masa tunani, a cewar rahoton na talabijin. Daga ƙarshe, ofishin hukumar da ke sa ido kan kayayyakin da ake sayarwa na Hawaii, OCP, ya dakatar da dukkan farashin kayayyaki a tsibirin na Maui, wurin da gobarar daji ta kashe akalla mutane 55.
Jami'ai sun ce ana sa ran adadin waɗanda suka mutun zai karu, akalla mutane 1,000 ne suka ɓata. An tsara dakatar da farashin zai fara aiki akalla har zuwa ƙarshen wata. OCP ta ce a cikin wata sanarwa, sai dai idan an soke ko an mai gurbinta da wata sanarwar gaggawa ta daban. Dakatawar yana nufin cewa dole ne a sayar da kayayyaki a farashin da suke kafin faruwar bala'in. Kayayyakin da wannan mataki ya shafa sun haɗa da abinci da ruwa da ƙanƙara da fetur da man girki da batira da janareta da kayayyakin kiwon lafiya da kuma kayayyakin gini, a cewar OCP.
Ka gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Ma'aikatan yada labarai ko 'yan jarida daga sassa daban-daban na Afirka da ke taro a Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, sun lura cewa kafar rediyo ita ce a sama da duk wata kafar yada labarai a nahiyar. Suna masu cewa kafar yada labarai ta zamani ta gaza kaiwa ga kimanin kashi 45 cikin 100 na mutanen Afirka. Ga Hauwa Sharif da rahoton Maki Edwin Kenzagi da ta fassara, za kuma ta karanta.
Ma'aikatan yaɗa labaran da ke Afirka sun ce mutane miliyan 600 ne daga cikin mutane fiye da biliyan 1.3 ke iya samun intanet a nahiyar. Haka kuma koda sun samu ma, zaka tarar da ƙyar ake hawa, in ma dai ko tafiyar hawainiya a intanet ɗin ko tsadarsa ga mafi yawan al'ummar nahiyar da ke fama da talauci da yunwa. Ma'aikatan yaɗa labaran daga ƙasashen Afirka sama da 45 da ke taro a Yawunde a makon nan sun ce har yanzu kafar rediyo ita ce kafar sadarwa mafi aminci, sauƙi da tabbas wajen samun mahimman labarai. Daga cikin mahalarta taron na Yawunde har da John Omo, sakatare janar na ƙungiyar ma'aikatan sadarwa ko ATU a taƙaice. Ya ce har yanzu kafar sadarwar rediyo ita ce sama da duk wata kafar sadarwa irin su talabijin, intanet, jaridu da kafafen sada zumunta, wato sada zumunta na zamani. Omo ya ce taron na Yaounde na nufin sanar da abokan hulɗa Afirka na ƙetare cewa watsi da kafar sadarwar rediyo ta hana mafi yawan al'ummar nahiyar samun wani muhimmin abu na ci gaba.
We are going with a view to ensuring that we send proposals that are meant to help Africa. We have several areas of our continent connected ICTs, and radio communication is really the lifeblood communication to our rural
Omo ya ce za mu tabbatar da mun aike da tsare-tsaren da ke da manufar taimakawa Afirka. Muna da wurare da dama a nahiyarmu da har yanzu ba su da kafar sadarwa ta zamani. Alhali kafar sadarwar rediyo ita ce ainihin abokiyar rayuwa.
that are still not connected to ICTs, and radio communication is really the lifeblood.
Idan aka ce ba rediyo, ba yadda za a iya isar da wani sako ga al'ummominmu da ke karkara.
Without radio, you can't transport communication to our rural population.
Omo ya ce rediyo na sada masu saurare da al'ummarsu a lokutan afkuwa wani bala'i ko na gaggawa, lamarin da ke yawan faruwa a Afirka. Kafar rediyo na ɗaya daga cikin mahimman kuma ingantattun kafar isar da saƙonnin gargaɗi a wuri-wuri. Ma'aikatan yaɗa labaran sun ce tasirin amfani da intanet a Afirka a shekara ta 2023 yana tsakanin kashi 30 daga cikin 100 zuwa kashi 43 daga cikin 100, wanda ya yi ƙasa da adadin a duniya na kusan kashi 70 daga cikin 100. Ma'aikatan yada labaran suka ce za su samo ƙananan tashoshin yada labarai na FM a Afirka ba tare da wani tarnaƙi ba. Ƙungiyar masu yada labaran ta ce yawan mutane da suka aminta kuma suke dogara da bayanan da suke samu ta kafar rediyo na ƙaruwa kamar yadda yawan al'umma ke ƙaruwa, ba tare da ƙara cikakken bayani a kai ba. Ƙungiyar ta ATU a taƙaice ta ƙara da cewa ƙarin na nufin cewa akwai ƙarin nauyi akan ƙananan tashoshin yada labarai na FM. Rene Emmanuel Sadi ne ministan sadarwa kuma mai magana da yawun gwamnatin Kamaru. Ya ce rediyo na nan a matsayinta ta kafar sadarwa da 'yan Afirka suka aminta da ita, kuma gwamnatocin Afirka ba za su hana 'yan ƙasarsu amfani da wannan kafa ta sadarwa ba.
L'Afrique ne peut pas être en marge des grandes discussions, des grands débats qui tournent autour du partage du monde, de l'univers spatial.
Sadi ya ce bai kamata a hana mafi yawan 'yan Afirka da ba su da intanet samun labarai ba da damar yin muhawara akan al'amuran tattalin arziki, siyasa, tsaro da al'amuran siyasar duniya. Ya ce ya kamata Afirka ta samu matsaya ɗaya da yin magana da murya ɗaya a yayin babban taron ranar sadarwa ta duniya da za a yi a Dubai a ranakun 20 ga watan Nuwamba zuwa 15 ga watan Disamba shekarar da muke ciki ta 2023.
Il s'agit que parle une seule voix, que l'Afrique ait une position commune face aux qui vont avoir lieu en novembre prochain à Dubaï.
Sur ces questions.
Ana gudanar da babban taron ranar yaɗa labarai na duniya ne a duk bayan shekaru 3 zuwa 4. Mahalarta na nazari da sauya fasalin tsare-tsaren rediyo, wanda alhakin hakan ke ga yarjejeniyar ƙasa da ƙasa kan yadda ake amfani da kafar rediyo da alƙibla da tauraron ɗan adam da ake aiki da shi zai bi. Ana samar da sauye-sauyen ne bisa ga tsari da aka yi da amincewar cibiyar kafafen yada labarai.
A gaida Hauwa da rahoton Moki Edwin Kindzeka. Sai kuma batun matsalar karatu a Najeriya. Ga alama dubban ɗaliban da ke karatu a jami'o'in gwamnatin tarayyar Najeriya na fuskantar barazanar fita daga makaranta ba tare da kammala karatunsu ba, biyo bayan ƙarin kuɗin makaranta da ya gagari galibinsu. Daga Kano, Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana da wannan rahoton.
A ƙarƙashin sabon tsarin, kusan naira 300,000 kowane ɗalibi zai biya kuɗin karatu na shekara, wadda a baya ake biyan ƙasa da naira 50,000. Wannan batu na ƙarin kuɗin karatu na ɗaya daga cikin abubuwan da suka haifar da takaddama tsakanin gwamnatin Najeriya da malaman jami'o'i mallakar gwamnatin, inda malaman suka kwashe sama da watanni 8 suna daka yajin aiki, al'amarin da ya kai su haga gurfana a gaban kuliya. Yayin da wa'adin biyan kuɗin karatun ke cika a Alhamis ɗin nan, rahotanni na nuni da cewa adadi mafi yawa na ɗaliban Jami'ar Bayero ta Kano ba su kai ga biyan kuɗin karatunsu ba, al'amarin da ke barazana ga makomar karatun nasu. Malam Sadi Salisu guda ne cikin iyayen ɗaliban da ke karatu a jami'o'i mallakar gwamnatin tarayyar Najeriya.
Matsayina na uba wanda 'ya'yana suke cikin jami'o'i da polytechnics na tarayya. A kira ga gwamnatin tarayya ta yi gaggawar cire wannan bala'i. A cikin matsala fa ake ciki, abinci sau ɗaya ake ci a wuni. Abinci a cikin awa 40, 24 sau ɗaya ake ci. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya da dattijan ƙasar nan da su sa baki, da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar sanatoci da sauran duk wanda ya isa ya faɗa.
Yayin da wa'adin rufe rijistar ɗalibai na bana a Jami'ar Bayero Kano ke cika, ƙungiyar tsaffin ɗaliban jami'ar lokacin tana ƙarƙashin Jami'ar Ahmad Bello ta Zaria ta shiga tsakani. Dr. Gwani Umar Faruk shine shugaban ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya.
Hankalinmu ya tashi ƙwarai da gaske da muka samu labari cewa ɗalibai da dama a Jami'ar Bayero ɗin nan ba za su iya ci gaba da karatunsu ba saboda ƙarin kuɗi da aka yi daga 30,000 zuwa 260,000. Iyaye da dama dama wancan ma da ake biya ba sa iya biya. To wannan ya tayar mana da hankali, kuma ma musamman waɗanda suka fita mana da hankali su ne matan da suke harkar aikin likita, waɗanda iyayensu da dama can ma da kyar suke iya biya, sai an yi karo-karo, balle kuma yanzu. To shine muke kira ga hukumar jami'a da ta ɗaga wannan lokaci na biya da wata guda. Za mu yi ƙoƙari yanzu mu kira ga gwamnoni na jihohi da su taimaka waɗannan ɗalibai. To in ba a ƙara lokaci ba, gwamnonin da muke so mu kira, idan an rufe kaga ba za a samu damar a biya wa waɗannan yara ba.
Baya ga ƙarin wa'adin, ƙungiyar tsaffin ɗaliban jami'ar ta Bayaran na muradin mahukuntan jami'ar su amince da tsarin biya daki-daki domin iyaye su samu sukunin biya, saboda rashin baiwa ɗaliban dama su ci gaba da karatunsu babbar barazana ce.
Yanzu idan aka bar yaran nan ba su ci gaba ba, wannan fushin ba zai wa al'umma alheri ba. Za ka gani in ba a sa ba kwacen waya sai ya karu, harkar shaye-shaye, harkar ta'addanci, suna ma karatun ya aka karke. Kira muke ga gwamnatin tarayya da lalle lalle ta biya wa ma ɗalibai wannan kuɗi a wannan zango da za a shiga har sai ta shirya abin da take so ta yi game da rance da take magana.
Kimanin wata guda da dawowa sabon zangon karatun a galiban jami'o'in Najeriya, cikin kuwa har da Jami'ar Bayero Kano. Sai dai da yawa daga cikin ɗalibansu har yanzu ba su yi rijista ba. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka.
Shirin Duniyar Amurka na wannan mako zai duba ziyarar da mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka ta wucin gadi Victoria Nuland ta kai jamhuriyar Nijar. A yunkurin da Amurka ke yi na ganin ta shawo kan rikicin shugabancin da ya biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. Yau ma batun da za mu mai da hankali a kai kenan a wannan mako a shirin na Duniyar Amurka. Sunana Mahmud Lalo. To, a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka mai riƙon ƙwarya Victoria Nuland ta kai ziyara jamhuriyar Nijar a wani mataki na baya-bayan nan da Amurka ta ɗauka na ganin an sasanta rikicin juyin mulkin da aka yi a ƙasar. Ita dai Nuland ta shahara wajen wakiltar Amurka a fannin shiga tsakani a samu maslaha a duk rikicin da ya shafi juyin mulki.
The secretary asked me to make this trip. As you may know, I was in the neighborhood last week.
Nuland kenan take cewa sakataren harkokin wajen Amurka ya umarce ni da na kai wannan ziyara, saboda muna so mu yi magana ta hakika da mutanen da ke da hannu a wannan kutse da aka yi wa tsarin demokuraɗiyya, don mu ga ko za a iya sasantawa ta hanyar diplomasiya idan har muka samu damar buɗe hanyar tattaunawa.
Diplomatically, if we could get some negotiations going.
Ziyarar ta Nuland, wacce ta wakana kwana guda bayan wani wa'adin mako guda da ƙungiyar ECOWAS ta saka wa shugabannin sojin Nijar na su mai da tsarin mulkin demokuraɗiyya su kuma saki shugaba Muhammadu Bazoum ko su ɗauki matakin soja a kansu, wa'adin da ya cika ba tare da sojojin sun miƙa wuya ba.
And also to make absolutely clear what is at stake in our relationship.
Nuland ta ce ziyarar ta ƙunshi fitowa ƙarara mu faɗa musu cewa matakin da suka ɗauka zai shafi alaƙar mu, taimakon da muke ba su ta fuskar tattalin arziki, wanda ba mu da zaɓi illa mu janye su bisa tsarin doka idan har ba a maido da tsarin demokuraɗiyya ba.
Democracy is not restored.
A makon da ya gabata Amurka ta janye wasu daga cikin tallafin da take baiwa Nijar, inda shugaba Joe Biden ya ce matakin na wucin gadi ne. Ƙasashen duniya, ƙungiyoyi da dama daga sassan duniya na ta shiga tsakani domin ganin an sasanta ɓangarorin da ke takaddama kan juyin mulkin na Nijar, waɗanda masu tsaron fadar shugaban ƙasar suka yi a ranar 26 ga watan Yuli. Nuland dai bata samu ganawa da Janar Abdurrahman Tiani ba, jagoran juyin mulkin, amma ta yi tattaunawar sa'o'i da dama da wakilansa ƙarƙashin jagorancin Janar Bamu.
I will say that these conversations were extremely frank and at times quite difficult.
Ta ce za a iya cewa ganawar an yi ba tare da ɓoye-ɓoye ba, kuma ta kasance mai sarƙaƙiya. Mu dai burinmu shine a samu a yi sulhu ta hanyar tattaunawa, kuma abin ya ci tura. Sun kuma jajirce kan matsayinsu wacce ba ta ƙarƙashin tsarin dokar ƙasar ta Nijar. Ba zan ɓoye muku ba, abin babu sauƙi.
We kept open the door to continue talking. But again, it was difficult today, and I will be straight up about that.
Har yanzu Bazoum da mai ɗakinsa da kuma ɗansa na tsare a hannun masu juyin mulkin. Kuma rahotannin baya-bayan nan na cewa abincin da yake ci ya kusa karewa, yayin da yake ci gaba da zama a wani mummunan yanayi, kamar yadda kamfanonin dillancin labarai suka rawaito. Duk da cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sha ganawa da Bazoum a lokuta da dama, Nuland ta nemi da haɗa ta da shi a wannan ziyarar da ta kai, abin da ya ci tura a cewar ta.
Also, we asked before we arrived and throughout the day for an opportunity to meet with President Bazoum.
Ta ce sannan kafin mu iso kuma cikin ɗaukacin yinin ranar, mun nemi a ba mu damar mu haɗu da shugaba Bazoum don mu ji ra'ayinsa kai tsaye, duk da cewa mun yi magana da shi ta wayar tarho, amma ba a ba mu wannan dama ba. Mun kuma nemi da tallafa masa ta fuskar lafiyarsa da halin da yake ciki na rashin samun ababen more rayuwa, saboda yana ƙarƙashin ɗaurin talala da shi da mai ɗakinsa da ɗansa. Muna fata waɗanda ke da alhaki za su duba wannan buƙata a nan gaba.
Current situation will come back to those requests.
Cikin makon da ya gabata, jagoran dakarun da suka yi juyin mulki Janar Tchiani ya ƙi sauraron wakilan ECOWAS da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU. Sai dai a ranar Laraba da ta gabata ya gana da Sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu, wanda hirar da ya da manema labarai ce ziyarar da ya kai jamhuriyar Nijar ta gashin kansa ce, ko da ke bayan komawar shi Najeriya ya yi wata ganawar sirri da shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar ECOWAS. Ƙungiyar ta ECOWAS ta yi zama na biyu a Abuja a ranar Alhamis, Inda mambobinta suka taru don tattauna mataki na gaba da za su ɗauka bayan bijirewa wa'adinsu da sojojin na Nijar suka yi. Masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauwaka kenan a shirin Duniyar Amurka na wannan makon, sai kuma wani jikon idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin wakilin a Yamai, Sule Mumuni Barma, kuma Julie Leathers Gresham da haɗa shirin. Ni Mahmud Lalo nake cewa mu tara a wani mako idan Allah ya kai mu.
A gaishe ka, yanzu kuma ga ra'ayoyin masu sauraron mu.
Sakonmu na farko a yau ya fito ne daga Abubakar Yahaya Lakwaja da Bala na Yashi Lakwaja a jihar Kogin Najeriya, inda suka haɗa gwiwa suka ce, "Salam VOA Hausa, muna ganin rashin tantance ragowar ministocin da 'yan majalisar dattawa ba su yi ba, ba abin mamaki ba ne, musamman ganin cewa wasunsu ba sa rasa tabo tare da su. Tun farko kamata ya yi a ce hukumar EFCC ce za ta fara tantance duk wani wanda za a naɗa mukamin minista ko ma wani mukamin gwamnati kafin ma a tura sunansa zuwa majalisa. Fatan mu dai Allah ya sa waɗanda aka riga aka tantance ba a yi kitso da kwarkwata ba." Sai sako na gaba da ya fito daga Sani Muhammad Chindo, unguwar Karofin Madakin jihar Bauchin Najeriya. Ya ce, "Salam VOA Hausa, hakika kwana cikin shiri don kai yaƙi ƙasar Nijar da ƙungiyar ECOWAS ke yi abin tashin hankali ne matuƙa. Don haka muna kira ga ɓangarorin biyu da a kai zuciya nesa a hau teburin tattaunawa. Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a nahiyar mu ta Afirka da duniya baki ɗaya, amin." Sai sako na gaba da ya fito daga Shehu Adamu Rijau, ya ce Najeriya kenan, a yayin da talakawan ƙasar ta ke ƙara tsunduma cikin kogin talauci, su kuma 'yan majalisun ƙasar batun kuɗin more hutu suke yi. Tabbas wata shari'a sai a lahira. Sai saƙon baban gida AA Dogo Zurmi da ke jihar Zamfara, Najeriya. Ya ce, "Biyu a Hausa, ku bani dama in isar da wannan saƙon nawa ga mahukunta jihar mu ta Zamfara da na ƙaramar hukumar Zurmi. Shin yaushe za ku gyara mana wutar lantarki? Yanzu haka cikin shekara ta biyu muke ba tare da mun ga hasken wutar lantarki ba a cikin garin Zurmi, saboda manyan mutanen garin Zurmi sun tare abinsu a Gusau, babban birnin jiha. Shi yasa ba su damu da matsalar wutar lantarki ba. Dama an ce dutsen cikin ruwa bai san ana rana ba." Sai sako na gaba kuma na ƙarshe wanda ya fito daga mata masu haɗin gwiwa Jamila da Fati matan Ado Salati 10 ga Annabi Rijau da Aisha Usaini Dangote Karasuwa da Maryam Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal. Suka ce, "Salam VOA Hausa, muna son jan hankalin ƙungiyar ECOWAS da ta sauya tunani game da batun ɗaukar matakin soji a Nijar, saboda ko ba komai a yi tunanin ran shugaba Muhammad Bazoum, kada fa a je garin gyaran gira a rasa ido." Ta masu saro, sai a ci gaba da aiko mana saƙonni masu ma'ana cikin rubutu mai kyau.